Allah ta'ala ka tsare mu. Wa khairul gina ginan nafs, mafi alkhairin wadata da ɗan adam zai samu a duniya shine ya zamanto yana da wadatar zuci, yana da contentment, wato ɗan abin da Allah ta'ala ya hore masa to ya wadatu da shi. ‘Yan uwa musulmi, duk irin abin da Allah ya ba wa mutum, in baya da wadatar zuci to ba zai taɓa gode ma Allah ba, sannan ba zai taɓa samun gamsuwa ba, sannan ba zai daina yaki halal yaki haram ba, domin baya da wadatar zuci. Bugu da ƙari, ba zai ji daɗin rayuwar ba yadda ya dace. Amma wanda yake da wadatar zuci, yake da contentment, to za ga yana rayuwarsa successfully, domin duk abin da yake da shi zai biya buƙatar sa ba tare da almubazzaranci da israfi ba. Sannan kuma zai yi rayuwarsa daidai level ɗinsa, ba zai yi abin da ya wuce ƙarfinsa ba. Sannan a lokaci ɗaya ba zai zamanto kullum yana kallon na sama da shi ba, a'a, zai rinka kallon na ƙasa da shi, domin hakan zai ba shi damar godewa Allah. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu daga cikin addu'o'i masu tsada: Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina wal maghfira. Wannan addu'a tana da matuƙar tsada, tana da muhimmanci, domin ta tattaro abubuwa da yawa. Ya Allah, ina roƙonka alhuda wattuqa, shiriya da kuma tsoronka, taqwa, wal afafa, ya Allah ka azurta ni da kamewa, in zama mai riƙe mutunci na, in zama mai wadatuwa da abin da ka bani. Wal gina, Allah ta'ala ka azurta ni da wadata ta zahiri da kuma ta zuci. Wal maghfira, Allah ka azurta ni da gafararka. Da haka ake son mutum ya zama mai yawan wadatuwa da abin da Allah ta'ala ya hore masa. Mulku Kisra tuguni anhu kisratun wa anil bahari ijtiza'un bil washal. Al-Imam Ibn al-Wardi ya ce mulkin Kisra, sarkin Rum na wancan lokacin, kamar yanzu ka ce mulkin shugaban Amerika, to tuguni anhu kisratun, kiran masa, gurasa da za ka ɗan sa a ɗan sama yaji, a ɗan yanka kaza da kaza, ka ci kai nat kai ƙyat, to ta wadatar da kai ga dukkanin mulkinsa. Duk kuɗin mutum, duk dukiyarsa, ɗan abin da kake da shi wanda Allah ya hore maka da za ka ci ka biya buƙatarka, ta wadatar da kai, ba sai ka nemi wani abu wajensa ba. Wa anil bahri ishtiza'un bil washal, sannan teku da kake ganin ta, duk yawan ruwanta, to ɗan abin da zaka kamfata da hannu ko ka ɗiba a kofi ko a roba gwargwadon buƙatarka ya wadatar da kai. Da ka ɗebi wanda kake so ba shikenan ba, sauran sai ka bar su. To yan uwa musulmi, mu koya ma kanmu wato wadatar zuci. Ana la akhtaru taqbila yadin in jazat qata'uha afdalu min tilka alqubal in jazatni fi madihi sirtu fi riqiha aw la fayakfini alkhajal. Malam ya ce ni ban zaɓi rinka taqabil, sumbata ko riƙe hannun da dacewar abin da ya dace a katse hannun. Yanzu idan an ga masu kuɗi da 'yan siyasa, babin su ake riba. To malam ya ce shi bai zaɓi a ce yana wannan ba. Hannun da ya kamata ma a ce an yanke, to hannun sata ne. Ya ce kuma in jazatni fi madihi, in ma wannan mutum ya bani sakamako saboda yaban da na masa na waƙa ko yaban da na masa na wasu kalmomi, sirtu fi riqiha, daga ranar na zama bawansa, domin sai yadda ya yi da ni. Aula fa yakfi lil khajal, ko kuma ya ki bani abin da nake fatan samu sai kuma kunya ta kama ni. Ina fatan fahimta. So wanda yana cikin abubuwan da ya kamata mu koya, wato wadatar zuci. Allah ta'ala ka azurta mu da wadatar zuci.